Al'amari Colonel Doto bai yi magana da gwamna akan cire, akan babu wake da shinkafa ba. Maganganun da suka yi, kamar abin da nake faɗi, maganganu ne waɗanda suka shafi ma yaya aka yi aka ƙirƙiri wake da shinkafa. So kaga don mutum ya kira ka yana son jin bayanin ka kuma an ganka da shi, kuma abin da nake son mutane su gane.
A dai zuwan shugabanmu gidan gwamnati, tabbas ya je kuma sun yi hotuna da gwamna, sannan ne a yi wasu alƙawalla amma na banza. Kuma ganin da ake cewa shi gwamnan ya ɗauki alƙawalin zai gyara, misali daga radda ya ce zai gyara, kaga alama wani gyara, kaga yadda haka kawo tifa yashi ko wani abu, babu magana banza ce.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum abin da nake farawa kuma shine ya dace a cikin kowane al'amari, shine godiya wurin Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Domin koyaushe ka ga tsinci kanka a cikin yanayin da ka tsinci kanka, kowane irin yanayi ne, ya zama wajibinka ka gode ma Allah. To a gaskiyar magana, kamar yadda ka ce, an samu 'yan matsaloli waɗanda kowa ya gamu kusan da ni da sakatare har muke ikirarin saboda wasu abubuwa waɗanda aka samu na rashin fahimta. Don gaskiyar magana, kowane ɓangare ya hau. So kuma a cikin al'amari na rayuwa, duk lokacin da aka ce kowane yana tunanin wani abu can, wani abu can, idan ba a taho aka tsaya aka ga menene ba. Saboda gaskiyar magana, idan muka tafi a haka, ba mu taimaki al'umma ba, mu ba mu taimaki kanmu ba. Domin menene? Mutane su san a'a, duk abin da za a tafi, idan ya tafi a murya guda, ya tafi da abin da al'umma ke buƙata na cancanta nan, so ya Allah ya so, muna tunanin za a samu taimakon Ubangiji. A gaskiyar magana, an samu damuwa kamar yadda kake faɗi. To cikin taimakon Ubangiji an samu waɗanda al'umma, ba ma mu ba gaskiyar magana, amma al'umma sun yi ta bibiyan mu, saboda wannan ƙungiya, kamar da nace, ƙungiya ce ta al'umma. Al'umma sun ga idan aka tafi a haka, tabbas za a samu damuwa kuma ba za a cimma abin da ake buƙata ba. Saboda haka na kowane ɓarayi, ina tabbatar maka al'ummar da suka yi magana ba ma na jihar Zamfara ba kawai, saboda al'ummar jihohi, ina ga maka akalla muna da kusan jiha 9 yanzu zuwa 10 waɗanda suna bibiyan mu. Ina da tabbacin ƙungiyar wake da shinkafa ta jihar Zamfara ita ke directing ɗinsu, kuma har yanzu cikin taimakon Ubangiji suna samun kusan koyaushe abin da turnover da suke samu na mutane. To ba ƙaramin al'amari ne ba. Ba ma mutanen Zamfara suka kira mu ba, mutanen jihohi suka ce to wannan matsala ba ƙaramin matsala ce ba. A ji abin da muke tunani ko muke hange, duk wa ƙungiyar nan ta wake da shinkafa a Zamfara ta yi tasiri, Zamfara ta bugi zukatan mutane har Allah ya kai ta jihohi. To ga yanzu mun fito da wani abun da gaskiyar magana mun fara raba mutane kai. So kowane irin al'amari kamata mu defi maslahar al'umma ba tamu ba, domin idan muka ce matsalar mu muke duba, wallahi ba za mu ci nasara ba. Haka wayannan kiraye kiraye, ni dai hususan ni ana ganin ni kamar yadda nake, ya za a yi har in kasance in shigo da wani abun da ba shi ba? So bisa ga taimakon Ubangiji, kowane irin al'amari ne, maganar nan da nake da kai, al'umma, ina gaya maka akwai mutanen da aka turo daga Kebbi, akwai waɗanda aka turo daga Sokoto, akwai waɗanda aka turo daga Katsina, waɗanda ni ban san su ba, amma sanadiyan wannan ƙungiya Allah ya sa muna waya, amma ga sun shigo suka ce su za su zo domin su ji menene, domin nan ne cibiyar wake da shinkafa Zamfara. To idan ku har cibiyar wake da shinkafa za a samu irin wannan matsala, ba a samu fahimta ba, to akwai damuwa. Kuma bisa ga taimakon Ubangiji sun zo duk sun ji korufan mu, kuma an fahimci cewa babban dai al'amarin da aka samu shine communication gap. Kuma mun sani communication gap babu abin da bai sawa. Duk lokacin da aka samu communication gap, ni zan ɗauki wani abu, abokin mu'amala ta zai ɗauki wani abu, da ƙarshe kuma za a samu rashin fahimta. Idan ma ba ya sanu ba, ina tabbatar maka communication gap har yaƙi yana sawa, a yaƙi a kashe mutu. Kuma wannan abun ba wai ƙage ne ba ko ƙarya, kowa ya sani communication gap yana sa yaƙi, yana kawo ƙona irin al'amari. So amma dai bisa ga taimakon Ubangiji, mu an ji korafin mu, shi chairman an ji korafin shi, kuma an duba an tabbatar da da ba a samu wannan communication gap ba, abin da ake nufi ba zai fito ba.
Malam Hassan, shin ya matsayin yake yanzu? Kana na a matsayin ciyaman ɗin ko shugaba ko mataimakin shugaba?
A ni na sauke ina Ni na sauke farashi, ina nan matsayina na ban mataimakin ciyaman.
To,
Insha Allah matsayina na mataimakin ciyaman, kamar abin da na ce, mu gaskiyar magana ya kamata har idan ma muka tsaya muna maganganu akan matsayi, gaskiyar magana wannan ƙungiya ba mu ci gaba ba. Ina tabbatar maka wannan cewa wai shugaba ko mataimakin shugaba ko wani abu suna ne kawai. Yau muna ɗauko ɗan Kaduna, in ya zo Zamfara ya zauna, mu bashi wannan matsayi, saboda mu dai abin da muke so mutane su fahimci menene, wani sako muke isarwa. Misali yanzu, misali idan memba ɗina ma ya fi isar da sako, ina iya cewa ai kai zo ya shugabance ta, saboda abin da kawai al'adar shugabanci an sani, an ce dukkan tafiya idan ta zama ta mutum biyu, idan babu shugaba, shugaban shaidan ne zai jagorance ta. So akan haka ne kawai. Amma mun wani ɗauka ma shugabancin formalities ne, ba wani abu ne. Babban abun da muke so mu dai sako ya isa inda ake so ya isa. Kuma alhamdulillah, ina tabbatar maka wannan sako daga Zamfara Bari in gaya maka wani abu wanda baka sani ba. Saƙon wake da shinkafa har Saudi Arabia ya kai, ya ma wuce Najeriya. Saboda haka ba wai wani abu muke yi ba. Kuma abin da muke magana na wake da shinkafa, ina so in ja hankalin mutane, ba fa mu muka yi wa'annan maganganu ba, muka kirkiro wake da shinkafa ba. In dai kamar yadda nace, isar da sako ne
Mu koma shi ɓangaren shi sakatare. An ga kwanaki shugaban wannan tafiya ya yi hoto da shi kan shi mai girma gwamna da shi da shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, kuma daga baya sai al'umma suka ji kun yi shiru. Wasu suna ta zargin cewa an ba ku kuɗaɗe da wasu abubuwa domin a saye ku, ku bar wannan tafiyar da kuka yi, ku dawo ku bi tafiyar gwamnati. Kuma ya alamu sun nuna cewa kamar haka ɗin ne tun da kun yi shiru. Shin me zaka ce akan waɗannan maganganu da ke yawo a cikin gari?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyyu ba'da. Kamar yadda kake tambaya ko ka ji mun shiru kwana 2 ko kuma ka ga shugaban jam'iyyar mu a fadar gwamnati. To da ka ga jam'iyyar mu a fadar gwamnati, ka ga wani canji ne daga rana zuwa yau? Ka ga ya canza riga ne ko ya canza mota ko saɓanin haka? Ai wannan magana banza ce. Tabbas mukan mu abun ya taɓa mu lokacin da muka same shi ko muka ji labarin ya ta gidan gwamnati, kuma kaga matakin da muka ɗauka da gaggawa. Amma bisa bayan ya dawo ko muka zauna muka fahimci juna, sai muka gano abun ba haka yake ba. Sannan ne ƙarshe duk alƙawalin da sun ka ce sun mashi ko sun ma ƙungiyar wakil shinkafa a batta, kaga an batta ne. Shekaran jiya mai program, amma tun daga ranar idan kwana 2 ne kawai muka dakata har akai ƙarshen wannan sasanci tsakaninmu da shi chairman ɗin. Kuma tun daga ranar mun ci gaba da program ɗinmu na wakil shinkafa. Kuma tun daga yadda ke gaya maka, daga polling unit har zuwa state level, muna nan mun ci gaba da wayar da kan al'umma. Abu guda ɗaya ne muka samu ala wanda wannan abu ya haihuwar rashin gabatar da debate ɗinmu, kuma muna ba al'umma haƙuri kan rashin aiwatar da shi na ƙurewar lokaci da muka samu. Amma ba don haka ba, kuma ko yanzu dama ta ƙara buɗe kyau bayan presidential election, insha Allah within wa'annan kwanakin da na rage, in dai muka samu yadda muke so ma sai mun gudanar da shi, ko da na gwamnonin kaɗai ne kamar yadda muka tsara. Amma dai zuwan shugabanmu gidan gwamnati, tabbas ya je kuma sun yi hotuna da gwamna, sannan ne a yi wasu alƙawalla amma na banza. Kuma ka san halin gwamnati da take, kowace ƙungiyar tawakilcin kai ai ba kuma kirkire ta duk jihohin da ka sani in ba rashin adalci shi kirkiro ga tahir. Da a ce su gwamnonin ko kuma shugabannin suna mutane adalci, alƙawarin da suke lokacin suke neman zaɓe misali za su ci gaba da cika su, to ba ma za a yi wani, watakila ma ba wai mu da na kirkire cewa a yi wake da shinkafa, watakila mu za mu zo mu ce a yi sakɗin. Da a ce an zama adalai. To rashin adalcin shugabanni ne ga na ƙasa gare su, su masu alƙawalla su ki cikawa, su zo su fara aika su bari, sannan ne ƙarshe babu wani ajanda, babu wani blueprint. To duk shi ka haifar da ga matsala. Kuma har yanzu in dai ba za a gyara ba, in dai ba a gyara ba, to mu muna nan kan bakanmu ta wake da shinkafa. Kuma ganin da ake cewa shi gwamnan ya ɗauki alƙawalin zai gyara, misali daga radda ya ce zai gyara, kaga alama wani gyara? Kaga yadda haka kawo tifa yashi ko wani abu? Babu, magana banza ce. Don hakan ga duk wani mutum da zai zo ya kira 'yan midiya ya zanne yana gaya mana magana da baki ba aikace ba, daga yau mu ba mu ƙara yadda da shi. Ba wai shi ba wanga da asama yanzu, har wasu da za a ƙare nan gaba ba za mu ƙara yadda da su ba game da wai magana baki. Mu mu gani a ƙasa ko mu gani a aikace, shi za mu ci gaba da amfani da shi insha Allah.
Sakatare, ya magana cancanta da kuke ta kira ga al'ummar cewa a zaɓi cancanta, kuma har yanzu ba ku ƙara hito da wani wanda za ku ka ganin cewa ya cancanta ba?
To ai Ka ba mu nan da insha Allah zuwa gobe
Ina matsaya?
Awanni,
ko kuma sai awanni daga yanzu, insha Allah zaka ji sunayen 'yan takarar da na cancanta, waɗanda ko kai aka gaya musu na tabbatar da cewa zaka ce din tabbas sun cancanta bisa analysis ko kuma bisa binciken da muka yi da record ɗinsu da muka hada na ayyukan da suka ma al'umma da kuma shawarar al'umma suke ta kawo mana cewa wane ya kamata a yi, wane ya kamata a zaɓa, wane ya to ƙarshe yanzu mun tace, mun kai ƙarshe. Abin da muka jira kawai mu gama rubuta su, insha Allah zuwa an jima kana jin announcement na 'yan takarkaru da cancanta a zaɓa a jihar Zamfara da kuma shi presidential abun nan kenan, shi da takarar shugaban ƙasa.
A game da maganganun da shi mai girma sakatare ya yi na cewa a dan an ga gaban ƙungiyar wake da shinkafa ya hoto da gwamna ba wani abu bane, ba sabon lamari bane. Ko akwai bayanin da za ka ƙara yi ma al'umma?
Kwarai da gaske, ina son mutane su sani a cikin kowane al'amari samun nasara da matakin shi kamar mutum adalci cikin kowane al'amari. A gaskiyar magana, lokacin da muka samu wannan bandarwa da shi, mu mun ji live video wanda ya yi magana a gidan gwamnati, babu wata magana da ya na cewa a yi sak ko wani abu.
Saboda haka dole mai mashi adalci akan irin abun da mutane ke zargi, kuma yana da kyau mutane su bar zargi akan abun da ba su san hakikaninsa ba. Gaskiyar magana, duk cikin maganganun da ya yi, kuma kamar abun da na faɗi, kowane ne kai gwamna ya kira ka ya ce ka zo, dole ne ka taho ka saurare shi ka ji menene. Sannan faɗa mashi abin da ake cewa ya yi, duk maganganun da suka yi ba ta da alaƙa. Duk maganganun, duk da yake an ji yayi wasu maganganu, ga abin da suka ga gwamna, ga abin da suka ga gwamna, amma babu inda ya magana cewa a yi sak ko a yi kaza ko a yi kaza, wanda mutane suna ta kalubalanta akan ganin kamar ganin shi da gwamna cewa ya ce babu wake da shinkafa. To babu inda ya magana babu wake da shinkafa. So a matsayin mutane, so da yawa zaka zo kan mutum wata magana saboda rashin bincike, maimakon ya ci da haƙƙinka, ka kai ka ci haƙƙin shi. Saboda haka akwai buƙatar mutane su tabbatar da cewa su yi mutane adalci. Babban dai magana da nake ga maka yanzu, yadda ƙungiyar wake da shinkafa ta ma fi da ƙarfi, tana nan daram. Colonel Rabiu Garba Yandoto shine ciyama na wannan ƙungiya tamu, mu ko muna biye da shi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da biyayya ga duk abin da ya kamata na wannan ƙungiya. Kamar abin da muka sani, adalci shine ƙarshen kowane al'amari. Colonel Yandoto bai yi magana da gwamna akan cire akan babu wake da shinkafa ba. Maganganun da suka yi, kamar abin da nake faɗi, maganganu ne waɗanda suka shafi ma yaya aka yi aka ƙirƙiri wake da shinkafa. So kaga don mutum ya kira ka yana son jin bayanin ka kuma an ganka da shi. Kuma abin da nake so mutane su gane, duk ƙasar ga jiha mu 36, babu wata jiha da ko sarkin musulmi ya zo gidan gwamnati sai a yi mashi hoto da shi, ko kai wane ne. To kuma yin hoto da gwamna, sai ka tsaya sai ka ji menene aka yi da shi, sannan ka yi hukunci a kansa. Saboda haka gaskiyar magana, mu kan wannan magana da aka yi da abin da matsalolin da aka samu, kowane irin al'amari ana iya samun matsala gare shi, amma idan Allah ya shigo ciki kuma za yi wannan abun zai zama ya wuce. Saboda haka gaskiyar magana, babu wata matsala yanzu tsakaninmu. Ƙungiyar wake da shinkafa, kamar abin da na ce, tana nan daren, kuma a tsaya a ga me za mu yi, ba maganar da muke faɗi ba. So da yawa mutane hukunci da suke sai su ƙi hukunci akan maganar da mutum zai yi, su tsaya su gani shin wani abu ya canzu ne. Kuma lokacin da shi ya magana da gwamnati, daga yanzu zuwa daga wancan lokacin zuwa yanzu, akwai wani abu da ya canzu na wake da shinkafa? So kaga ya kamata mutane su bi su ga menene ya wannan al'amari yake, sannan su yi adalci a kansa.